Allah ya albarkaci babban jarumin nan na cikin shirin Labarina wanda aka fi sani da Lukman da ƙaruwar samun haihuwa, inda matarsa ta haihu lami lafiya a yau. Muna roƙon Allah Ubangiji ka raya ka ba da abin takalihu da iyali. A ɗayan ɓangaren kuma, yaƙi yana nan yana ci gaba da afkuwa tsakanin Falasɗin da Isra'ila. To, Falasɗin sun kai samame, ko kuma dai in ce mamaya, a ƙasar ta Isra'ila a shekaran jiya, inda suka shiga suka harba rokoki kuma suka shiga cikin ƙasar ta Isra'ila suka kakkashe mutane kimanin mutum 100,000 da wasu abubuwa. Suka jefa rokoki waɗanda ba a iya misalta yawansu a halin yanzu. Shi dai Firaministan na Isra'ila ya hito ya bayyana cewa za su ɗau mataki ƙwaƙƙwara akan ƙasar ta Falasɗin, cewa za su saka ido akan Falasɗin ta shigo cikin ƙasar tasu ta dinga mamaya ba, tana kashe musu al'umma kuma tana cin zarafi, inda take musu ɓanna a cikin ƙasar tasu. To, yaƙi dai tsakanin Falasɗin da Isra'ila abu ne wanda ya samo asali tun lokacin da aka raba ƙasar ta Falasɗin zuwa inda aka raba ta zuwa gida biyu, aka raba ta tsakanin Falasɗin da Isra'ila. Tun daga wannan lokacin da aka raba ƙasar dai har zuwa yanzu dai ban tunanin cewa an samu tsawon shekaru waɗanda suka kai shekara 5 ko 6 ba a yi faɗa tsakanin Falasɗin ba da ita Isra'ila, inda ita Falasɗin take ganin cewa Isra'ila tana ƙoƙarin mamaye ƙasar tasu. To, zuwa yanzu dai ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita Falasɗin da kuma ita Isra'ila suna nan suna kwashe mutanensu zuwa gida, don ganin cewa yaƙin abu ne wanda babu wanda ya san ranar ƙarewarsa. To, mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya shirya tsakaninsu, Allah ya ganar da su kuma gaskiya. Gaya dai ku manta, Awa 24 Kannywood. Idan yau zuwan ka ne na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Idan kuma muka juyo muka dawo nan gida Najeriya, NNPC ta ayyana cewa ba ta da ƙuduri ko niyyar ƙara kuɗin man fetur. To, ko meye dalilin tsadar mai a arewacin Najeriya? To, har dai yanzu babu takamaiman dalilin da yasa ake tsadar mai a arewacin Najeriya. Duba da yadda ita NNPC ta hito ta wanke kanta, ta nuna cewa ba ta goyon bayan ƙara kuɗin mai, kuma ita ba ta ƙara kuɗin mai ba. To, Allah Ubangiji ka sawaƙe, kuma Allah ka hishe mu halin ƙaƙa ni ƙaƙa. To, Awa 24 Kannywood TV. Wata kotu a Legas ta yanke ma wani ɗan sanda hukuncin kisa, inda shi wannan ɗan sanda ya halbe wata barista har zuwa lahira. Kotun dai ta yanke masa hukuncin ne bayan tattara hujjoji da tabbatar da cewa shi ya harbe wannan barista har zuwa lahira. To, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ka kawar da mu daga miyagun ƙaddarori. Awa 24 Kannywood TV. A ɗayan ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna matuƙar damuwarsa akan yaƙi tsakanin Falasɗinawa da kuma da Isra'ila. Gada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share.